Assalamu alaikum warahmatullah. Niger dole mu yarda da cewa ta ɗauki hanyar arziki, ta ɗauki hanyar ci gaba. Bayan uranium da ya zamanto na Niger ne, kuma har muka gani zama da aka yi na shugaban ƙasa da ministorinmu da ofishin da yake kula da harkar nukiliya namu na Niger, yanzu mun gani Niger ta sa hannu a zinariya, kuma ba da wasa ba ne. Cikin tafiya nan tamu na Niger, mutum ɗaya wanda bayan zancen tsaro da ake yi, wanda dai wurin bunƙasa arziki, mutumin da ya kamata mu yi mishi fatan ya yi abun kirki a mukamin da yake, shine wannan mutumin. Ministan namu na ma'adani. Duka mun yarda da cewa Niger ƙasa ce mai ma'adani wanda a duniya duka ana buƙatan shi. Ga petrol, ga uranium, ga zinariya, ga sauran ma'adani wanda duniya duka ana buƙatan su. Abu ne wanda duka ƙasashe in dai suna da su suke arziki, suke bunƙasa arzikinsu. To wannan ministan namu na mines, sai dai mu ce Colonel masha Allah. Mun gani da yake visit nan, visit nan, kuma duk in kuna sauraron hidabun shi, duk in ya zamna ko da ma'aikata ko kuma a wani babban taro, magana ne yake na samun incin kai. Sannan kuma aikin shi ba a magana kawai ya tsaya ba, aiki ne yake yi na kirki, aiki na refondation, aiki na gina ƙasa. Bayan lokacin da aka mai da Somaïr kamfanin ƙasa 100%, muka gani ya hau jirgi ya je ya zamna da ma'aikatan Somaïr, ya yi visitan wurin na wurin tona uranium, kuma ya tabbatar ma da wa'annan ma'aikatan na cewa yanzu kamfanin a hannunsu ne, ya sa su suka ji cewa abunsu ne na gidansu, su kama abun gasa arziki. Sai muka gani ya tafi kuma wajejen Tillabéri inda ake tono arziki, wurin kamfanin da ake kiran shi SML, Société des Mines de Liptako-Gourma. Wannan kamfanin wanda Niger ta yi nationalization shi, ta maida shi 100% hannun jarin Niger. Ya je ya zamna da su, ya je kuma ya yi musu bayani na cewa arzikin nan namu yanzu ya kamata ya yi ma kanmu aiki. Ya ƙara tabbatar musu suma daga wurin tono zinariyan nan na cewa abu ne yanzu a hannunsu yake, arzikinsu ne na gida kenan, su kama don a bunƙasa arziki, su kama don a gyara ƙasa. Daga kotansu su ma ma'aikatan wannan kamfanin na SML suka tabbatar ma da minista da tawagar shi na cewa su ma to sun ji daɗin wannan zuwa nashi, kuma da jinjina wannan da hukumar Nijar ta yi musu, kuma su daga wajensu, daga ma'aikatan da wannan wurin, za su yi 100% duka bakin ƙoƙarinsu, matuƙar ƙoƙarinsu don su tabbatar da cewa Nijar ta amfana da zinariyanta. Cikin matsalolin da suke da a wurin wannan shine salaire kinsu bata zuwa musu a lokaci, lokacin da wani kamfani na ƙasar Canada ne ina ga yake riƙe da wani abun. Matsaloli babu assurance na lafiya, matsaloli na malaman, akwai wasu abubuwa da ake ba ma'aikata na ƙarshen shekara ko kuma wasu ƙari ba a yi musu. Yanzu minista ya tabbatar musu da cewa hukuma za ta diba ta yi maganin duka wani matsalolin da ke da akwai. Har abun murna, abun alfahari, minista da kanshi a wannan visit kin da suka yi a wannan wurin tono zinariyan, kaman yanda duniya duka ta rikice na cewa mun gani Burkina Faso ta hiddo bar na zinariya nata da kanta. Nijar, ku diba ku gani, mu ma wannan zuwan da yayi yanzu shine aka hiddo wannan hiddawan zinariyan nan. Ku gane mahimmancin shi shine na cewa wannan zinariyan da kuke gani 100% kominta amfaninta Nijar ne zai zo ma. Kamar duk barakin da aka hiddo, ba za a kasa a biyu ba a ce ga na ƙasa ko na kamfani daga ƙasar waje wanda ya zo ya sa hannun jari. Yanzu dukka zinariyan da za ta hito a Niger daga dai kamfanin SML ta zama zinariya ce 100% ta hukumar Niger, ta 'yan ƙasar Niger. Abun alfahari gaskiya, mu yi alfahari da ministan namu na mines, cikin wanda suna ƙoƙarin aiki babu dare babu sahiya, ko ina suna zarganiya. Ministan namu na mines, akwai ministan namu na tsaro, shi ma mun gani. Minister na équipement, mun gani sosai ƙoƙarin da yake. Minister Tumba, har da cewa wani bin rashin lahiya ta kama shi, amma duk da haka za ku gani zarganiya. Kuma banda ministrori, muna jinjina ma gouverneur na Agadez, gouverneur na Diffa, wanda ƙoƙari dai suna matuƙar yi don su kare, musamman ma Agadez da Diffa nan, wuri guda biyu wanda wuri ne sensitive, wuri ne wanda akwai arziki kuma akwai haɗari harkan ta'addanci daga wajejen Diffa da sauransu, sannan kuma harkan gudun hijira da ta'addanci da traffic na drogue daga wajejen Agadez. Gouverneur biyu na Agadez da na Diffa, muna yi musu kullum fatan alheri, muna yi musu kullum fatan Allah ya kare su don su ci gaba da aikin kirkin da suke. Ina ƙara maimaitawa, duk ɓacewan tafiyanmu nan, duk ɓacewan sojawanmu nan, su ne za su hidda mu. Yau a ce uranium kinmu 100% yana hannun ƙasar Niger, gashi nan Niger ta fara hiddo Bar bar bar, burgina kenan ƙanana a Hausance, na zinariya, wanda kuma komun su na Nijar ne, banda kuma abubuwa da yawa wanda Nijar take yi don kare ƙasa. To sai dai mu yi musu godiya, mu yi ma CNSP fatan alheri, mu yi ma hukumar Ali Lamine Zeine fatan alheri, kuma mu kiraye su da cewa ku yi haƙuri da mu, tunda in mun gani ta ɓace ko in mun gani wani abu da ake yi wanda bai kamata ba, dole mu hito mu yi kuka. Kuka ne muke yi, critique ne muke yi na neman a gyara, ba na cin zarafin wani ba. Allah ya ƙara kawo gyara a ƙasar nan tamu ta Nijar. Allah ya ƙara shirye kan wa'annan shugabannin namu don su ƙara tabbatar mana da cewa arzikinmu mu yake ma amfani, su kawo tsaro a ƙasarmu, su kawo adalci a ƙasarmu, don ƙasashen da muka gani a waje sun ci gaba, mu ma ƙasarmu Nijar ta zama irin wa'annan ƙasashen ko ma fiye da haka. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.